A gafarce mu, a wannan katsewa da aka samu, an sami ta ne a sanadiyar wata tangarɗar na'ura, sai a gafarce mu. Dama abu ne dai wanda za ka yi dai, amma za ka yi iyaka bakin iyawarka.
Ka san an ce kayan nasara.
Ka yi gabar ma Allah sauran.
Kwarai da gaske, an ce kayan nasara, Malam Murtala, ba su da
Ko kayan nasara dama ba su da tabbas. Yawa sau sai a gafarce mu. Kuma kamar yadda aka sani dai, kahin katsewar wannan shiri muna tattaunawa ne akan gasar League League ta ƙasashen Turai, musamman dambarwa da kuma juyin masa da kuma sauyin salo da aka samu a waɗannan gasanni a kakar wasanni ta bana, inda muke tattaunawa da bakon namu, wato Umar Sabi'u. Kuma yanzu wannan shiri zai ci gaba. To Umar Sabi'u, kana bayani akan yadda Atletico Madrid ta samu ta kai ga gaci har ta ci wannan gasa ta La Liga, ko in ce kofin La Liga a ƙasar Spain.
Kamar yadda na wato ambata a can baya, Malam Murtala, kusan Atletico Madrid ƙungiya ce wadda tana ɗaya ga cikin ƙungiyoyi dama a Spaniya wadda ake gogayya da su kuma ake shan wahalar su. Mu ɗauki wannan kofi da ta ci jiya ɗin nan, ai kaga dama ta ci shi a 2014. Shi wannan kofi na wato La Liga ta ci shi a 2014. Kaɗan can baya na ba da wani tarihi, tun 1966 ta ci kofi, sannan 1968 ma haka. Sannan muka kalla 1970, shi ma Atletico Madrid ta ci wasu kofa-kofai tun kafin wasu kofuffukan a canja masu suna su dawo irin kamar Spanish King ko Copa del Rey haka da sauransu. Yauwa, kafin su canza suna ana kiransu da wani sunaye ne na daban. Ƙungiyar Atletico gaskiya ta yi ƙoƙari, don in ka lura akwai wani yaro da suka siya, Joao Felix ake ce mashi, yaron ɗan ƙasar Portugal ne, yana da shekara 18, yana ɗaya daga cikin yara masu haskawa yanzu a duniyar ƙwallon kafa ire-iren su, wanda ake ganin kamar nan ma gaba zai iya zuwa lokacin da zai iya haura Cristiano Ronaldo da ya fito daga ƙasar shi, domin kuwa yaron akwai ƙwallo a kafansa. Sannan kuma salon ƙwallon da Diego Simeone yake buga ƙwallo ce wanda kowa ya san ba sa da daɗin ƙwallo Atletico Madrid. Ko da dai ma a iya cewa sun barar da maki, don lokacin da suka hau teburin sun ba da maki ya kai kusan 10, har ta kai ga ita ƙungiyar Real Madrid ta taho ta matse saboda zaratan 'yan wasa da shi Zidane. Kuma ai kaga, Malam Murtala, Zidane dama an san tsohon dan ƙwallo ne.
An san tsohon dan ƙwallo, kuma a nan yayi wasa.
A nan kuma ma yayi wasa kafin ya koma Juventus a Spaniya. So kaga kenan ya iya ƙwallo shi dama a kafa tai. Sannan kuma yana da salon koci mai kyau, domin kuwa ba ƙaramin mutum ba ne ba za ka fito a koci ka ci Champions League sau uku a jere.
A jere, a jere.
To wannan abin da ba a taɓa samu ba a duniya. Akwai kaga kenan abin da ya sai ya kasance ya sa ma duniya cewa a bashi wuri. Yanzu haka yana daga cikin jerin ai kaga manyan ƙwace-ƙwace na duniya, wanda kuma ya karɓi wato kyautar lambar yabo da dama da aka bashi cewa yana daga cikin kocin da babu irin, wanda yanzu haka kaga rikicin da ke fuskanta ita Real Madrid din yana nuna masu cewa yana so ya tashi, domin kuwa idan ya bar kocin Real Madrid, ƙasar Faransa na so ta bashi koci tawagar ƙwallon ƙasar Faransa, yawa zama national team. Kuma ka san mafi yawanci ba a cika barin koci a dokar ƙwallo ba, kana kocin kasa kuma ka je kai kocin wata ƙungiya, ba a yi, domin kuwa ba za ka samu damar da za ka je ƙasashen duniya ba ka gano dan wasa. In aka ce akwai dan wasan ka da yake bugawa ƙasar ka daga ƙasar Italiya, Spaniya ko ƙasar Jamus ko ƙasar Faransa, shin ta yaya za ka riƙa hawan jirgi kana zuwa kana kallon wasan su in kai ma kana koci? To shi yasa ba a bawa kocin kasa dama ya jagoranci wani ƙungiya mai zaman kanta saboda wasu dalilai. Atletico Madrid ta ci wato league, a iya cewa a karo na biyu bayan tazarar shekaru 4 da ta samu. Ta ci shi a 2014, yanzu 2021, ko kuma tazarar shekaru 5 akalla da ta samu kenan.
To idan muka duba ƙasar Ingila, Manchester City ta ci gasar Premier, kuma ita ta dan ba za a ce ta dan ba da tazara da 'yan maki kusan 10. Za a iya cewa comfortably ta ci wannan league din, wato Premier League. To amma abin dubawa shine, ko in ce ita ce ƙungiyar Arsenal. Ƙungiyar Arsenal ba ta taɓa, tun da ta samu wannan matsala a 1995-96, wato 1995 96, tun daga nan ba ta ƙara gazawa ko ta kasa zuwa gasar Champions League ko Europa ba.
Sai a wannan shekarar. Menene kake ganin ya jaza ma ƙungiyar Arsenal samu wannan matsala?
Kusan a ƙasar Ingila, ko da dai ƙwace-ƙwace da kuma 'yan wasa suna kallon Ingila a matsayin league in Ingila one of the greatest league, wato league ne wanda ya fi kowane ƙayatarwa a duniya suke ce mashi, saboda wahalar bugawa.
Da karsashi, yes.
Kana buga FA, kana buga Carling Cup, kana buga Europa, kila kana kila buga wani yawa ko Champions League a cikinsu.
Ko Champions League.
Sannan kuma akwai national assignment da za ga suna buga wannan UEFA Nations League ɗin nan, wato ƙwallon da ake bugawa tsakanin ƙasashe.
Kana buga league ɗinka. Ai ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Wato 'yan ƙwallo a Ingila suna wahala fiye da kowane league league a duniya.
Haka yake, haka yake.
Arsenal ƙungiya ce wadda take cikin manyan ƙungiyoyi a Ingila, wanda in za mu iya tuna kamar yadda ka faɗi, mun sani akalla shekaru 5 da suka wuce, shida, bakwai, dole Arsenal tana cikin top four, wato ƙungiyoyi hudun nan na Premier League wanda za su buga Champions League. Kuma kowa san irin rawar da yau kowa san irin rawar da take taka.
Shekara da shekaru.
Mu kalli 2006, ƙwallon da suka buga 2005 zuwa 2006, wannan session din na Champions League, lokacin da Robin van Persie ya ci wata ƙwallo mai kyau tsakaninsu da ƙungiyar Barcelona da suka buga final. A daidai lokacin akwai irin su Pires, akwai irin su Antonio Reyes da sauran wasu manyan zarata yan ya wanda aka bashi jan katin nan.
Wasan da ya samu red card kenan a eh eh ƙwarai kuwa.
Arsenal ƙungiya ce da take bawa kungiyoyi wahala. Sanan ƙwallon da suke bugawa irin salo ne na Spaniya, musamman ita Barcelona.
Ƙwarai, musamman Barcelona.
E, ataka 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 har a je raga.
Ƙwarai kuwa.
Da haka in za ka yi ƙwallo da Arsenal sai ka sha wahala kafin ka samu nasara. To amma in ka kalla, Malam Murtala, kungiyoyi da dama sukan samu irin matsala a lokacin da suka raba gari da koci. Daga lokacin da wato Arsene Wenger kenan, kocin Arsenal, ya ajiye wannan ƙungiya, ya ce ya daina horar da su, suka bawa
Eh, amma ka san cewa ba shi ya aje da kanshi ba.
Eh.
Fans, wato magoya baya, suka matsa mai hada jiwa.
Eh, to ai kaga
Aka ce saboda ana ganin ita ƙungiyar kamar ta yi deform, ta yi ƙasa. So ana ganin kamar laifin shi ne. Ko kila akwai abubuwan da ya ƙi, ko suna ganin da gangan ne ya ƙi, shi yasa da maganar sayan 'yan wasa ba a sayan 'yan wasa, sai a ta tsammalar kuɗi da sauransu. To ina ganin wayannan abubuwan suka jawo suka yi ta yi suka shi har da jiwa har da ihu da sauransu. To shi yasa irin dai kamar yadda Hausa suke cewa ya da ƙwallon mangwaro domin ya huta da ƙuda.
Eh. Ya huta da Eh, wasu lokuta akan samu haka, Malam Murtala,
So amma kuma sai gashi bayan ya bari kuma sai gashi bata canza zane ba.
idan masu ƙungiya, shareholders, wato waɗanda suka saka hannun jari na ƙungiya, Arsenal ƙungiya ce ta 'yan kasuwa wadda masu kuɗaɗe daban-daban ne suka saka, domin ƙungiya ce ta ƙasar, wato a London take, cikin babban birnin Ingila. Kuma Arsenal tana daga cikin wato ƙungiya Ingila wadda tafi kowace tsadar jersey, wato wannan kayan sawa, domin cikin London suke, kuma tana da tsadar ticket wurin shiga domin suna cikin babban birnin ƙasar Ingila.
Haka yake. Kuma kusan ta yi sauran clubs ɗin ma abin nan magoya baya. Yawan magoya baya.
Tana daga cikin ƙungiya mai magoya. To in dai muka kalli kila magoya baya a duniya, a iya cewa dama ƙungiyar Real Madrid ce ke da magoya baya na ɗaya na duniya, sai a kalli ƙungiyar a ce Manchester United, sai irin su Barcelona. Amma a ƙasar Ingila Liverpool ta fi kowa magoya baya, sai a kalli irin su Manchester din, sai irin su Leeds, sai irin su Arsenal. Ita wato Arsenal tana da magoya baya a ƙasashen duniya daban-daban.
Eh, ai manufar ita kamar Arsenal inda ta zamanto ta ɗan bambanta da sauran ƙungiyoyi na Premier League shine ita fans ɗinta, wato magoya bayanta, jajirtattu ne.
Mm.
Su koyaya sai sun shiga kallo.
Eh. Mm.
Ko ana fuskantar matsala, ko yaya sai sun shiga kallo, sai sun cika stadium ɗin nan. So ba wai irin fans ne waɗanda wai in ana cin su su ce su daina shiga ko su daina shiga kallo ba.
Mm. Ba su cika in an ci su ba, in irin sun yi rashin nasara su ce bari su tashi. Eh, ƙwarai da gaske suna da kishi, suna da shi, suna da ƙwarai da gaske.
Su suna da wannan juriyar, suna da kishi da juriya. Eh, inda suka bambanta kenan da sauran fans ɗin.
To kaga ai ita Manchester City, Pep Guardiola ya ci wannan kofi kusan a karo uku a jere. Kuma da ya ci shi a karo uku a jere, mu kalli irin rawar da ya taka a lokacin da ake buga wannan gasa. Yana ga bayan an juya a cikin shekarar farko farkon shekarar nan, a watan Janairu nan zuwa Fabrairu, in ka kalla za ka ga Manchester City suna can irin na takwas, na tara. Dan a cikin watan Disamba ma na shekarar 2020 Manchester City tana wurin na 12 ne. Amma da hankali a hankali sai da ta buga wasa 19 ba ta losing ba, wato ba ta barar da maki ba.
Haka yake.
In ka kalla ƙungiyar da ke bi mata na biyu Manchester United ce, wadda da ita ce ta dan hau saman teburi, amma saboda wasu wasanni da ta barar da kuma wasu abubuwa da suka baibaye ƙungiyar suka dawo na biyu. Mu kalli ƙungiyar Liverpool wadda ba a yi tunanin za ta dawo ba, domin kuwa ta dan fuskanci rashin kyawun wasa a cikin shekarun nan, wato a cikin kwanakin nan na ƙasar Ingila.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Kaga an cire ta a zakarin Turai na Champions League, sannan kuma a liƙin ma na gida wasannin da sun dan ƙwace mata.
Ƙwarai kuwa.
To amma dai duk da haka Liverpool ta kutso cikin taimakon Allah ta zo na uku. Mu kalli kungiyoyi da kai magana inda kace akwai buƙatar dama in kallo za su ji daɗi ko kuma masu bibiya wannan shafin.
An jima ana rikici tsakanin Leicester City da Chelsea da West Ham da ƙungiyar Arsenal da Tottenham da Everton. Waɗannan ƙungiyoyin suna kallon waye zai yi na huɗu, Wane ne wanda zai yi na biyar da na shidda da na bakwai su tafi Europa.
Top 4. A wannan gasar ba ta Ƙwarai kuwa,
A wannan gasar ta wannan ta bana. To don haka shi yasa kofin, wato wannan ƙwallon ta Ingila, aka jima ana bibiyar ta, musamman waɗannan ƙungiyoyi. Mu kalli ƙungiyar Leicester City wadda ake kyauta zaton ita ce za ta fito ta hau na huɗu. Sanin kowa ne an buga FA Cup ai inda ta doke Chelsea. Kowa ya ga irin abin da ta yi, wanda wannan kofi da ta ci ya ƙayatar sosai da sosai. Kuma sanadiyar hakan ma ne bayan an ba su wato wannan tuta da ake bawa captain na captain, in baka tawa ka bani taka, bayan sun tashi wasan sun dawo cikin dressing room inda suke canja kaya, aka gano faifan bidiyo da 'yan wasan Leicester suke taka tutar Chelsea, wato suke taka wannan alama shaida ta Chelsea. Wanda hakan ne aka nuna kamar za a hukunta su, kuma 'yan Chelsea suka ga abin bai masu daɗi ba. Daga baya kuma suka sake haɗuwa a wani wasa da suke bugawa na Premier inda Chelsea ta samu nasarar Leicester da kwallaye 2-1.
Haka yake.
To amma yanzu dai kaga Leicester za ta tafi ta buga Europa ne, domin Chelsea ta riga ta dawo na huɗu.
Ta riga ta dawo na huɗu. Ta zama na biyar.
Yawa, ita ta zama na biyar. To sannan sai mu kalli ƙungiyar West Ham da ke bi mata, kaga ita ce na shida. Sannan sai mu kalli ƙungiyar Tottenham, Tana nan na bakwai.
Tottenham.
Akwai yawa, kaga ƙungiyar Arsenal tana nan, Everton ma kaga tana nan.
Sai Arsenal ta takwas. To ai Kaga Arsenal yanzu ba za ta buga Europa ba ma kenan.
Eh, to ai dama magoya bayan kaga abin da suke ta kallo.
Saboda ita Tottenham ita za ta dan buga wannan play-off ɗin, Europa ɗin.
Tottenham ita ce za ta buga wannan play-off ɗin tsakanin su. Kwarai da gaske, tunda kaga akwai kungiyoyi da dama wanda idan suka je suka buga zagayen farko, na biyu na Champions League, idan ba su yi ƙoƙari ba ake zauko su su dawo Europa. To wannan 'yan wasan da ke dawo Europa ko kuma ƙungiyoyin da ke dawowa su ne suke rage ma wato ƙarfin kungiyoyi da dama su shiga.
Yau, to lastly kam a ƙarshe za mu ɗan tabo gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Mun ga yadda Ronaldo ya bar ƙungiyar Real Madrid ya koma Juventus a daidai lokacin da su Real Madrid dai za a iya cewa magoya bayan su ba su so tafiyar Ronaldo ba, amma su kuma magoya bayan ƙungiyar Juventus murna suka yi ta abin nan, aka yi ta nuna murna da jin daɗi da zuwan ainihin shi Ronaldo Juventus. Ana ganin zuwan shi zai dan sauya ma ainihin ita Juventus ɗin matsayinta kila daga ƙasa ta sama, har ma suka sa ran cewa tunda ya zo kila ma su ci Champions League. Amma along the line sai gashi an hidda su daga Champions League din, sannan a league din ma na cikin gida sun zo su ne na biyar yanzu. Me kake ganin ya haddasa hakan?
Juventus sun buga kofi a 2020 cikin watan Disamba da su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, inda suka ake ce mashi Coppa Italia, kuma Juventus ta samu nasara. A cikin wannan watan Mayun da muke ciki, farko farkonsa kamar 13 ne ga wata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ta sake buga wani kofi a Coppa d'Italia suke kiran shi, inda ita ma Juventus din ita da Napoli ne, kuma Juventus ta samu nasarar doke Napoli. Ƙungiyar Juventus gaskiya ta ɗan fuskanci rashin kyawun wasa ta hannun mai horar da su, wato shi Pirlo, tsohon ɗan wasan Italiya ne, kuma ya buga wa ita wannan ƙungiya Juventus, kuma ya buga wa AC Milan. To don haka rashin kyawun wasa da suka samu ta fuskar Pirlo shi yasa ƙungiyar har ma ta zo inda take a wannan lokaci, wanda hakan ne ya jaza ba za ta samu damar tafiya UEFA Champions League ba. Kuma kaga sanadiyar ma rashin zuwan nata ai Cristiano Ronaldo yanzu haka ko a nan na ga yana magana cewa zai yi wahala dai ba zai aje ƙwallonsa a Manchester United, yana tunanin zai sake barwa, domin kuwa Manchester za su tafi Champions League, shi kuma yana so ya aje ƙwallon shi da kariya mai kyau cewa ya sake dai buga wata, koda bai samu kyauta ba, amma dai ya sake ya aje yana buga Champions League. To wannan shine. Kuma kaga ƙungiyar Inter Milan ai ita ce ta samu nasarar ɗaukar wannan kofi, kuma wadda take bi mata kaga ai a cikin ƙungiyoyin Atalanta ta taho tana ciki, AC Milan na ciki na uku. Yawa, wannan kungiyoyi ne wanda dukkaninsu Atalanta a Europe ta fi kowace ƙungiya yawan zira kwallaye. Ita ƙungiya tana da salon ƙwallo mai kyau, tana da salon wasanni mai kyau.
Ka lura daga baya ita ma ta dago.
Eh, haka ne. To ai Ƙwarai da gaske.
ƙasa take. Amma daga baya ta ɗago, har ma a gasannin ƙasashen Turai ta yi ta ba sauran club club.
Kwarai da gaske. Ai kaga ta haɗu da irin su Man City, Liverpool da a baya bayan Ingila, ta kuma ba su wahala. To gaskiya ina ga ƙwallon kafa yanzu a Italiya da ta juya, domin ko ita Inter Milan ta samu yan ƙwallo da dama da suka buga Premier League, kamar shi Romelu Lukaku dan gaban su, kaga ya buga Premier League, kamar Christian Eriksen ya buga wa Tottenham kuma ya dawo, akwai Ashley Young shi ma ya buga a Premier League daga Manchester, akwai wasu 'yan wasa wanda akwai Alexis Sanchez ma, tsohon ɗan wasan Arsenal da kuma Manchester, a kaga shi ma kaga yana ƙungiyar ta Inter Milan.
Amma shi ma bai Kwazon shi da ya yi ƙasa gaskiya, ba kamar da ba.
Eh, amma mafi yawanci babban dan wasa in yana wuri yakan samu wanda ake sawa karji ya ga cewa kada in yi rashin ƙoƙari yau ya ƙara ƙoƙari. To duk gaskiya sun ƙara ƙayatar da wannan league sosai.
Eh, gaskiya ne. To yanzu a ƙarshe da in summary, me za mu iya cewa kenan a sabo ya zo ko kuma ake gani a yanzu a yanayin ƙwallon ƙafan ƙasashen Turai? Za mu iya cewa kenan abin da ke faruwa ya nuna cewa kenan wasu ƙananan club club sun yunƙuro, sun ƙara ƙwazo, suna kawo ainihin cikas ga sauran manyan club club na ƙasashen Turai.
Kwarai da gaske. A yanzu gaskiya ƙwallon ƙafa a ƙasashen Turai, Malam Murtala, a iya cewa yanzu kawai kowa zai iya cin kowa, sannan kuma abin da ake kallo na babba ɗin ne kaka gida ya haye saman teburi yanzu ya kau. Ƙasar Ingila ne kaɗai a iya cewa abin ne ya tafi a haka, amma dai sauran ƙasashen gaskiya babu wannan abin. Kowane ƙarami zai iya cin babba, sannan kuma ƙwallon ƙafa yanzu kawai tana nan ga masu jini a jika yadda ƙwallo take nunawa. Dole sai koci ya yi amfani da masu jini a jika da kuma wasu tsaffi wanda suke da dabaru, amma kar ka ba su lokaci mai yawa da za su iya cin lokaci kamar minti 70, don in ka ba shi minti 70, babban dan ƙwallon da ya haura 32 da 3 da 5 ba zai iya maka aikin da dan 25 zai iya maka ba. Wannan gaskiya shine abin da ƙungiyoyi da dama suke amfani da shi wurin amfani da 'yan wasa masu jini a jika.
To shikenan, yanzu da haka dai muka kawo ƙarshen wannan shiri na wasanni na Jakadiya TV, wanda ya zo muku a yau ɗin nan Litinin, wato 24 ga watan Mayun 2021. Kuma kun ji yadda muka tattauna, kuma kun ji yadda shi wannan bako namu, wato Umar Sabiu, ya yi sharhi sosai a dangane da yadda waɗannan gasanni na league na ƙasashen Turai suke tafiya, suke gudana, da kuma irin matakan da ƙila ya kamata su ɗauka domin su sake farfadowa bayan sun yi ƙasa ila a kakar wasanni mai zuwa. Na haka muna godiya ga shi Umar Sabiu da ya samu zuwa cikin wannan shiri, kuma ya yi sharhi, aka tattauna kan ainihin wannan maudu'i, wato abin da ya shafi gasannin league league na ƙasashen Turai. Mun gode ƙwarai da gaske, kuma